Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Igiyar Rayuwa kashi na 13 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, da ni Maman Hanif nake karanto muku. Yana jin yunwa amma mayin can yake tunani in har ya je falon sai sun mamaye shi sun sa shi ɓacin rai ba gaira ba dalili. Kiran nan ba Amurya ya san zuwa yanzu ta dawo ita ko Nuri. Bankin ɗaya ta ɗaga don ta san shi sarai, idan ta fari ta katse bata ɗaga ba ta shiga uku. Salamu alaikum cikin ƙasa da murya don shi ba ma abocin ɗaga murya bane, musamman in yana waya ko da namiji ne haka yake. Sallamar ta amsa ya ce kin dawo ne? Da sauri ta amsa iya amma oke ki kawo min abinci. Kusan minti 15 suna zaune yana danna waya, Haidar yana kallo. Sallama ya ji daga falon, daga jin murya ya san ba Amra bace. Wato don tsabar iskanci da raini ya sa ta aiki ita kuma ta aiko wata. Allah ya haɗa idanta da nashi. Don tsabar rashin kunya Zainab ɗin ma bata jira amsa sallama ba ta kutso kanta cikin ɗakin. Da idan shi ta fara cin karo yana aiko mata saƙon harara. Ita har ga Allah tana son idanuwan nan nashi musamman in yana harara. Kyau idan yake yi na fitar hankali. Murmushi ta sakar mishi tare da nufar gefen shi ta ajiye tire ɗin hannunta tare da ɗaukan filet da niyyar yin saving ɗin shi. Cikin muryarsa ya fara magana kamar ba da kowa yake magana ba. Ya ce mutum naci naci sai ka ce talauci, ban san ko ana so dole ba. Ni kan ma Allah ya sauka na auri sa'ata. Haidar da ke kallo dariya ke cin shi bai so yayi Zainab ta ƙara kulluwa dan ya san ta kullu. Sa'ar shi fa bayan ya san Nuru ma ta girme ta da watanni. Dariyar da yake dannewa ce ta ƙwace lokacin da Musharraf ya ce ba dai ni ba, da kamar waƙa yayi magana. Haidar da ke kallo dariya ce ta so subuce mishi, amma baya so idan kai ya ƙara kular da Zainab. Wai sa'ar shi fa bayan ya san Nuru ma ta girme ta da watanni. Dariyar da yake dannewa ce ta ƙwace lokacin da Musharraf ya ce ba da ni ba, da kamar waƙa yayi. Murmushi ne ya subuce mishi. Dan gwarar da fulat ɗin Zainab ta a zafafa ta ce haba hamma, yanzu dan mutum ya soka laifi ne? Wannan wani irin wulakanci ne dan Allah, ni ce talaucin? Ya san abin da tafi tsana kenan talaka da talauci. Ko shi da zai zama talaka ko kallo ba zai ishe su ba, daga ita har mahaifanta. Cikin murmushi idan shakan waya ce ɗaye manna. Wata dariya Haidar ya sa har yana ture system ɗin da ke gaban shi. A zafaffe Zainab ta fice daga ɗakin, wulakanci kam ta shashi akan Musharraf ba kaɗan ba, sai ta yi zuciya kuma sai ta sake dawowa, shi yasa yake kiranta da ɗaye manna. Wani lokacin ma har ƙarawa yake da an ɗaye kin manne, an ɗaye kin manne. Allah ya yi mutum mara zuciya, amma yau kam ta ci alwashin ko mutuwa za ta yi ta rabu da shi har abada. Wai ita ce sa'a shi, amma Allah ya isanta. Da kuka ta shiga main falo ba wanda ya tanka ta a cikinsu sai ma murnar da suke yi. Ɗakin Nuri ta shiga da ya kasance masaukinta, ta haɗa akwatinta da ta taho da shi ba tare da neman mayafi ba ta fice zuwa motarta tare da fusgarta ta bar gidan a mugun gudu. Bayan sun da sallah azahar, Kairi ta zauna ta nutsu tana tunanin da wace unguwa za ta fara cikin wanda maman Hamdiya ta lissafo mata. Ta yi zurfi cikin tunani ta ji Dada na magana. Ni kam Kairi hankali na bai kwanta da aikin nan ba. Ina tsoron wani abu ya je ya same ki a inda baki san kowa ba. Kin san yanayin jikinki Kairi. Shiru Kairi ta yi na 'yan mintuna, ita ma tana tsoron abin da Dada ke tsoro. Sai dai kuma ba inda ta iya, hakan ne kaɗai mafita. Za ta iya ƙoƙarin ta ganin bata bar ranta ya ɓaci ba. Wannan alkawari ne. Kar ki damu da addu'ar ki kaɗai nake buƙata, insha Allah ba abin da zai faru. To Kairi Allah ya sa. Amin ta amsa tana duba wayar. Tana duba wayar dadan dan kai maman Hamdiya ta sa musu a caji. Tun washe garin zuwan su da ta ɗauke ba sake sata a caji ba, kasancewar ba su da caja. Tsabar dariya da hawaye, tsabar dariyar da Haidar yake yi har da hawaye. Sabida tsabar yanda abin da shi ko gogon ko murmushi bai ba, tun murmushin da ya da farko bai sake ba, sai ma fuskarsa da ya haɗe ya san yanzu mamma za ta kira ta ci mishi mutunci, amma hakan da ya shine kaɗai mafita. Duk cikin su ba wacce zai iya aura, har gara Hafsa ma da bata furta mishi kalmar so ba sai dai alama, amma wanda waɗannan marasa kunya.
Abincin shi yake ci cikin kwanciyar hankali. Sai da Haidar ya gama dariyar shi tukunne ya ce, ba ka da kyau mutumina, ko ka yi wanka. Harara Musharraf ya watsa mishi cike da haushin dariyar da yake ta yi. Ai kuwa bai gama cin abincin ba ya ga kiran mamma, yana ɗaga ta ce, na gode Musharraf, kuma ka same ni yanzu a ɗakina. Bata jira cewa shi ba ta kashe wayarta. Ajiyar zuciya sauke tare da ci gaba da cin abincin shi hankali kwance. Sai da ya koshi tukunne miƙe yana kallon Haidar. Ya ce, za mu je ne ko in yi tafiya ta? Haidar ya ce, rufa min asiri, kana son mamma ta haɗa hadda ni? Ai sai ta gama da kai zan shigo in yi kamar bana ɗakin komai ya faru. Tabe baki kawai ya tare da ficewa kamar ka'ida. Suna baje a falon, kowace jira take ya shigo. Ko kallon su bai yi ba ya nufi sama. Sai su ne masu ka bi shi da namujiya kamar za su cinye shi. A ƙarshen step suka haɗu da Amra, da sauri ta juya za ta gudu. Ya koyi azamar tafiya nan da tare da murɗewa. Ƙara ta yi ya ware mata idanuwan shi, nan take ta sa ɗaya hannun nata ta rufe bakinta. Cikin ƙasa da murya ya ce, yaushe na fara wasa da ke in aike ki ki aiki wata? Hawaye na cika idan ta ce, ka yi haƙuri Hamma Musharraf, wallahi mamma ce ta ce na bari ta kai, dan Allah ka yi haƙuri. Zafi rankwashi ya saka mata aka tare da sakan hannunta ya ci gaba da tafiya shi kamar ba shi ba. Da gudu ta koma ɗakin tana kuka. Tabe baki ya tare da kwankwasa ɗakin mamma yana tuna saura Zara sai ya mamake ta na rashin zuwan ta makaranta yau, bai manta ba sam. Sai da ya ji mamma ta amsa tukunne ya tura ƙofar ya shiga da sallama. Cakwabe fuska ya duk da kuwa yadda yake ganin bacin rashin fuda a fuskarta. Me kai wa 'yar mutane? Dafa girji ya ce, oni me ta ce na yi mata? Harara ta zabga mishi. Musharraf, wai kanka wai kakakka na zama kenan ko ina wasa da kai? Karkata kai ya kuma yi kamar yaro. Ya ce, ban fa yi mata komai ba. Ki kira ta mana ki tambaye ta mamma me ta ce na yi mata. Mamma ta ce kuka fa ta je tana yi wa mamanta, ban ma san tafiyar ta ba, kuma daga aikarta da kai maka abinci. Dan zaro ido ya ce, oh na tuna mamma, cewa fa kawai ne ni dai ba zan auri wacce take sa'ata ba ko ma ta girme ni. Zaro ido mamma ta yi tana miƙewa. Zainab ɗin ce sa'arka ko ma ta girme ka? Baki ya tura, ya san in yi magana ba abin da zai hana mamma maki ƙiyashi. Baya ya ja zuwa jikin ƙofa ya kuma cewa, na kuma tuna na ce mata na ci kamar talau. Da azama ya fita yana murmushi ganin mamma ta yo kanshi. Sai da ya fita tukunna ita ma ta saki murmushi a fili ta ce, Allah ya shirya mun kai. Washe gari da wuri Kairi ta tashi, duk wani aikinta ta gama inda ta yi musu dumaman tuwon jiya. Bayan sun yi wanka sun shirya suka zauna karyawa. Suna Bilma yau za su fara zuwa Islamiyya, sun shirya cikin uniform ɗinsu. Milk da brown sun yi kyau sosai. Bayan sun gama karyawa Kairi ta dubi da ta ce, Dada, in ban da wuri ba ya za ku yi da abincin rana? Murmushi tare ta yi tare da cewa, kar ki damu ke kam, ba akwai sauran dumaman nan a kula ba, ki ajiye shi kusa kawai. In suna Bila sun dawo za ta ɗumama mana, ko kin manta ta iya hura wuta. Ni kuma sai in dinga faɗa mata abin da za ta yi. Murmushi kawai ta yi tana zira hijabinta ta ce, to shikenan. Ni na wuce, zan tafi da su Nabila dan ganin Islamiyyar tasu. Arda sa Dada ta musu da fatan dacewa suka fice, sai murna Nabil ke yi. Suna fita gidan maman Hamdiya suka yi wa tsinke inda a gate suka gamu da mijinta. Suka gaisa cikin mutunci ya fice. A shirye suka same ta. Ko zama ba su yi ba suka fito da kafa suka yi tattaki zuwa Islamiyyar su Nabil. Inda a gaban kayar maman Hamdiya ta cike fam. Har da ɗan littattafan da ba za a rasa ba ta siya musu, dama tun gida ta saya musu jaka mai ABCD. Mai da kuma ɗan fensirin su. Bayan an musu interview aka tura su aji biyu don yaran yara ne masu tsantsan ilimin addini. Don sosai malaman suka yi ba da background ɗinsu. Asabar da Lahadi za su dinga zuwa daga 7 zuwa 12, yayin da sauran ranakun makaranta kuma ƙarfe 2 zuwa 5. Cikin kwanciyar hankali Kairi ta yi maman Hamdiya sallama inda ta tara a daidaita ta shige tana ce mishi Arabian Estate. Tafiyar minti 15 ya isar da su unguwa. Unguwa ce mai kyau don ya yi wa Kairi kyau, duk ginin iri ɗaya ne. Sai rub ɗin ne suka bambanta, layi ɗaya red yayin da ɗaya layin ya kasance blue. Shiru wurin kamar an yi ruwa an ɗauke, ba kowa. 150 mai Nafef ɗin ya ce, da ƙyar ta samu ya karɓi 100, tana mamakin tsadar kuɗin Nafef a Gombe.
Gashi bata iya hawa mashin ba. Ta san da ya fi sauƙi, amma tunda aka yi wani gwamna na Taraba ya hana mashin a cikin Jalingo shekaru da yawa, bata ƙara hawa mashin ba. Ta rasa ta inda za ta fara, sai da ta shafe kusan minti 20 a tsaye kan ta yi shahada ta nufi wani house number 1. Kwankwasawa ta yi ta jima tsaye kafin wata ta zo ta buɗe mata, sanye da riga daban zani daban, hannunta riƙe da mofa. Kallon sama da ƙasa ta yi wa Kairi kafin ta ce lafiya, ba tare da ta amsa gaisuwar da Kairin ce mata ba. A sanye Kairi ta ce da ma'aikata nake nema, don Allah ko shara da wanke-wanke ne, a taimaka min. Harara matar ta zabga mata, duk da ita ma 'yar aikin ce, amma hali irin na ɗan adam sai cewa ta yi ba ma buƙata, a kai gaba, tare da rufe ƙofar da ƙarfi. Ajiyar zuciya Kairi ta sauke kafin ta wuce gida na biyu. Nan ma wata budurwa ce ta buɗe mata, amma da gani ita 'yar gayu ce ita ma. A yatsuna ita ma ta amsa wa Kairi kuma ta ce mata ba sa buƙata, ta rufe ƙofar. A haka Kairi ta dinga bin gida-gida har kusan azahar, amma bata samu ko kallon arziki ba. Ga kishirwa tana ji. Tsayuwar ta ƙofar wani gida ya daidai da kiran sallar da aka kwada daga can bayan estate din. A hankali ta kwankwasa, wani matashin saurayi ne ya buɗe mata. Kyakkyawa ne sanye da shirt da singileti. Kau da kai Kairi ta yi kafin ta gaishe shi. Yanda yake kallon ta har ya so ya razana ta, a shakiyance ce bayan ta gama gaya mishi buƙatar ta. Baby, a yanda kike da kyau ɗin nan, ki zo kawai na kilar da ke yarinya, ki ga irin kuɗin da zaki dinga shaka a wurin manyan garin nan. Yana wani kakkashe ido ya karasa magana. Da sauri Kairi ta ja da baya tana cewa sai an jima, tare da fara tafiya sauri-sauri tana waiwaye. Bayan ajiyar zuciya da ta sauke tare da zama akan dakalin wani gida. Sai da ta huta sosai tukunna ta miƙe ta kwankwasa ƙofar gidan. Wata matashiyar mata ce sanye da hijab har ƙasa. Murmushi shimfiɗa a fuskar ta, Kairi ta saurin cewa ina yini. Matar ta amsa da lafiya a gida. Kairi ta ce lafiya, don Allah aiki nake nema, ko da ba ku da mai muku shara ko wanke-wanke ko kuma girki, ki taimaka min don Allah. Matsa mata matar ta yi tare da cewa bismillah. Shiga ta a ɗarare ta samu ƙasan kafet ta zauna. Matar ta karasa ciki na mintuna kafin ta fito da tire madaidaici a hannunta. Ta ajiye gaban Kairi tana sakar mata murmushi. Ta ce bismillah, ci abinci ki sallah sai mu yi magana. Ɗan shiru Kairi ta yi tana tunani, sai da matar ta ce ni musulma ce uwarki, wallahi ba zan cuce ki ba. Tukunna Kairi ta fara cin abincin. Bata wani ci sosai ba ta ajiye, matar ta nuna mata toilet da ke falon. Ta je ta alwala a falon ta yi sallah, nan tana idarwa ta ce baiwa Allah ki yi haƙuri kin ji, na san kina buƙatar aikin nan. Hakan yasa ba zan iya ce miki babu ba kai tsaye. Ni kaɗai ce sai mijina, ni nake komai na, bana buƙatar mai aiki, ki yi haƙuri. Ga wannan kyawun mashin. Ta bata 500 aladabce Kairi ta karɓa tana yaban kirkin mata har ranta ta ji daɗi. Ba wanda ya mata irin wannan ƙarancin. Kin karɓa kuɗin ta da ƙyar matar ta sa ta karɓa sannan ta fice. Haka ta ta bi gida-gida amma bata samu ba, sai wulakanci kuwa iri-iri ba wanda bata gani ba. Har ta yarda wa kanta matar can ce kawai mai karamci a gabaki ɗaya estate ɗin. Sai yamma sannan Kairi ta shige gida. Ƙarshe shi kam irin mai fuskar nan ne tana tura a ƙaramin gate ɗin, kare ya biyo ta da gudu. Ai kuwa ita ma da gudu ta fito. A wani irin gudu a ƙofar gidan karen kam ya gama fitowa, dama ta wuce biyu a gefenta ta bola gidan. A take kuwa suka rufa mata baya. Kairi ta yi gudun da bata taɓa yin irin shi ba a rayuwarta. Bata daina gudu ba har sai da ta ga ta fita daga gate ɗin estate ɗin tukunna ta tsaya tana haki. A lokaci ɗaya ta fashe da kuka. Ita ba gudun ba ne ya sa ta kuka, sai wasu matasa da suke zazzaune saman motar a ƙofar gidan matan nan mai mutunci su uku suka fara fashewa da dariya. Kafin ɗaya daga cikinsu da ke danna waya ya ɗago, duk da bai fashe da dariya ba amma tana juyowa dan kallon karnukan suka haɗa ido, inda ya sake mata wani shiwon murmushin da ya fi ƙona mata rai akan dariyar da sauran suke mata. Har da riƙe ciki. Sai da ta kukanta ta kwashi tukunna ta fara tafiya don ganin magariba ta gabato. Harara ta banka wa securities ɗin da ke gadin gate ɗin kafin ta wuce, sai ka ce su suka karzo man. Bata wani jima ba ta samu NAPEP ta hau ta wuce. Hakikan har lokacin bata daina ba. Ga kishi ga ko sallar la'asar bata yi ba. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.